Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a zangon farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tare.
Sama da shekaru 100 kenan ma'aikatan rediyo ke wannan aiki. Wannan kafa da ke amfani da na'urori an fara tunaninta tun a shekarun 1860, amma sai a ƙarni na 20 rediyo ta samu karɓuwa da bunƙasa a tsakanin jama'a. A yanzu rediyo ta zama gagara badau wajen isar da saƙo ga miliyoyin mutane a sassa daban-daban na wannan duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke ta barkanmu da rana, kuma sannan mu da sake kasance tare da ku a zango na biyu.
A harkar radiyo ce zaka san ƙasar ku ta tashi lahiya, ta kwanta lahiya. Lalle radiyo ya kawo babban ci gaba a gare mu, kuma muna ƙara godiya ga wannan rana da aka ware.
Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga
Komi nake gaskiya in lokacin sauraron labaru sai na saurara, domin abu ne za ka saurari kat ba jita-jita ba. Ta hanyar radiyo ne za ka ji ko ma mene ne ka ji kat. In wa'azi ne za ka ji da kunnen ka an haɗi, ba ka ji a ce wani a ce wani ya haɗi ba. In labarun duniya ne, musamman ma nan cece kuce da yake wakana na yankinmu da sauransu.
Sakamakon sauraron gidan rediyo da nake yi ya sa na san shugabannin ƙasashen duniya da dama da kuma ƙasashensu. Ina kira ga mutane da ɗaiɗaiku masu sauraron rediyo su ci gaba da sauraron rediyo, wanda kuma suka jinkirta sauraron rediyo su dawo domin su ma su amfana da abubuwan da rediyo take zuwa da su.
Saɓanin shafukan sada zumunta da talabijin, rediyo kan shiga lungu da saƙo-saƙo na ƙasashen duniya, inda take ilmantarwa da faɗakarwa gami da nishaɗantarwa akan batutuwan da suka shafi sauyin yanayi, cin zarafin mata da sauransu. Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta tabbatar da wannan, inda ta ce a lokuta da ake yaƙi ko kuma rikice-rikice, rediyo takan samar da ƙwarin gwiwa da ceto jama'a ta hanyoyi daban-daban. Saboda sanin mahimmancin rediyo, yanzu shekaru 70 kenan cur da tashar DW take amfani da ita wurin isar da saƙonni ga miliyoyin mutane. Shin kuna cikin mutanen da suka amfana da rediyo a wannan zamani? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.